Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar da nace muku yau, karatun yau ba na wani ya zo na wani bai zo ba. Karatun Malam Murtala na Ahmadu Bello yau ban mu yahe ma wani ahli sunna zan bai zo shi ba. Kowa ya tabbata yana can. Gakku yi sallan magariba sai cikin Bani Ƙuraiza ko sallar la'asar sai cikin Bani Ƙuraiza. Ga wanda ya yi sallan magariba ba ainihin masallacin Ahmadu Bello ba, inda Malam Bello, Malam Murtala zai karatu, kowa ya zancan yau. Kuma liyuballiga shahidu minkum al-ghaiba, wanda ya je da sako ga wanda bai ji ba, yau wurin malam masallacin da Malam Murtala karatu can za a yi sallan magariba. Kowa kuma ya zan yana can. Kowa, kowa, kowa ya tabbata yana can. Za mu gane baraden sunna da baraden daga. Yau da gaskiya da ƙarya ce za su kara, kuma isko mu na za a yi, kuma mu za mu kare kanmu, kuma za mu kare addinin musulunci. Ba mu isko kowa, kuma ba za mu tsokani kowa ba, amma wallahi ko tsokane mu za mu mai da tsokana, kuma wallahi ko yaƙe mu za mu yaƙe shi akan addini. Allah ya riga ya ba mu wannan dama cikin Alƙur'ani: faman itada alaikum fa'atadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Wanda duk yayi muku ta'addanci, ku yi mai irin yadda ya maku. Qur'ani ya ce haka nan ko mun yadda Allah ya ce, kuma manzon Allah hadisai suna nan: man qutila duna dinihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Manzon Allah ya ce duk wanda aka kashe wajen kariyar addini ne shahada yayi. Mu wajen addinin muna aka so a isko muna a yi muna tashin hankali, kuma wallahi mu muna shirye, kuma babu ba da haƙuri, muna shirye. Addinin muka wallahi ba mu shirye mu bar shi don wani, kuma ba mu shirye mu bar magana annabi don kowa, ka'inan man kana wallahi. Don haka in ka shirya faɗa da annabi shirya, mu mun shirya faɗa da kai akan faɗan da za ka yi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma in ka isko mu, in kana wurinka, in kana iyawa ka yi harbin sama, ka yi mai duk abin da ka ga dama ka yi wurinka, amma wallahi wurinmu in ka zo insha Allah za ka gane kurinka. Kuma duk mai yi yayi, duk mai yi yayi. Na yi kira zuwa gare ku a haɗu masallacin Ahmadu Bello Way wurin karatun Malam Murtala. Kuma ku tahi da niyya ko a mutu ko a yi rai. Ko a mutu ko a yi rai. Ga wanda ya tahi da niyyar dawowa. In Allah ya dawo da shi walillahi alhamdu, amma ka tahi da niyyar ka dawo. Ai ta'addanci da shaidana suka sa a bar addini. Inda ana barin addini don ta'addanci, da manzon Allah ma ya bar shi ai. Wani irin ta'addanci abu a annabi ba? Wani irin shigantaka abu a manzon Allah ba? Da Annabi Musa ai bai yi addini ba. Wani irin barazana Fir'auna da mutane an ba su a Annabi Musa ba? Ya ja da baya? Ya bar addini? Wace irin barazana abba awa annabi Nuhu alaihi salamu ba? Ya bar addini? Duk annabawa an yi musu barazana, an kakkashe wasu, sun bar addini? To mu za mu lalace mu bar addini don wani ɗan banza? Wallahi ba za mu bar addini ba don kowa, tun daga sarakunan gargajiya masu alkyabban nan ta ciya, waɗanda ake ƙulla mana sharri a wurinsu, waɗanda wurinsu ake ƙulla mana sharri, sarakunan gargajiya masu alkyabbun ciya, wallahi ba mu jin tsoron su akan addini, ba mu jin tsoron su akan sunnan annabi. Wallahi da mu da su bismillah, in ba ku bari ba wallahi ba mu bari. Wallahi sai dai aka kashe mu akan wannan addini. Shirye muke a kashe mu. Jinin mu mun ba da ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ba da ga addinin musulunci. Wallahi jinin mu kwattaba manzon Allah za mu taba shi, wallahi kwattaba annabi wallahi za mu taba shi. Kana taba hadisin annabi wallahi za ka gane kuran. Bismillah, Allah kai muna rai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Kaga in babu kayan aiki a hannunka da adda ai ba za ka tunkari kura ba, ba zai yiwu ba. Yawa. To saboda haka dole sai ka samu tocin ma fa sai na gaske.
Yawa, docin sai na gaske, ba docin kame kame ba, ba mai shanyewa ba. Yawa, in mai shanyewa ne kaga dole ka san inda dare maka. Eh, mai batira masu kyau yadda ya kamata. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Lokacin da wayannan mabarata suka biyo bayan sa, sai yayi bidiyo. Da yayi bidiyo sai aka sa a TikTok, sai wasu suka zo suke zagin sa, suna cin mutuncin sa. Sai na ce wallahi tallahi wannan fason bai da laifi. Me laifin sa? Me laifin sa? Fi sabilillahi, ya fito ne coci da Bible ɗinsa a hannu, mabarata suka gan shi ya ba su kuɗi, suka zo suka kewaye shi, suke masa waƙa, "Babiya Allah." Shi kuma a cikin wakan sai yake ce musu, yake musu "Hallelujah Jesus, babiya Allah." Su kuma suka amsa "Hallelujah Yesu." Ina ruwansu su? Su damuwansu su karɓi menene? Dan Allah malam, eh, akan me yasa bai kira su zuwa ga kiran ya kira su? To kaga wannan shi da ya samu dama, mabarata suka biyo shi suna baran, suna cewa wai kai rawanka, kai rawanka fasto, ya ce babi ya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai shi kuma da suka gama kawo wai ya ba su domin manzan Allah, shi ya san manzan Allah ne? Suka ce wai ka girgi, wai kai rawa, kai rawa ka girgije abinka domin manzan Allah. Ka ji ba tsagwaran jahilci malam. Shi kuma sai ce musu "Hallelujah Yesu", sai suka ce "Babi ya Allah, hallelujah", su ma suka kama. To dan Allah, laifi na waye ne laifin? Laifin mabarata ne da mu, har mu muna cikin laifin. Wayannan mabaratan, fi sabilillahi, duk multibillionaire man in Africa waye ne dan Allah? Bahaushe ne. Yau idan aka yi Markazur Aramil Foundation, aka zo aka kafa sakatariya na mata ne da a taimaka musu, matan da mazajensu suka mutu da nakasassu, idan ya ware naira biliyan 5, dan Allah ba zai riƙe su na shekara 20 ba? Duk kowa ta zo har rayuwarsu ya kare, ba wacce za ta sake maimaita shekarunta a cikinsu. Ballantana ma a riƙe su, a cikinsu akwai waɗanda suna da dama-dama ko wanda za su iya aure. A riƙe su, a yi markas, a cikin markazin nan a yi gidajen wajen kwana, a ebi masu musu abinci. Bayan an nemi masu musu abinci, a zauna a yi training ɗinki na shekara 2 a wajen. Ya aka yi training na shekara 2, aka tashi a sallame ki da injin markaɗe da jarin 200,000. Wallahi zai iya, ba komai ba ne a cikin kuɗinsa wannan. Refinery fa ya haɗa mala. Kuma yanzu haka Abdulsamad Buwa yana ɗaya daga cikin masu kuɗin Afirka yi, shi ma yana ƙoƙarin yin magana refinery yake ƙoƙarin yi. Manya-manyan kitatiman masu kuɗi na yankan shakku a Afirka mutum biyu ko su iya ranar su shafa dukkaninsu ga suna su mangal su wane ne. Amma ce ƴan uwanmu Hausa Fulani, ƴan uwanmu Kanuri suna nan suna bara a tsakanin waje, su je Fatakwal su ne bara, suna zuwa mana da kimar musulunci, su ne a Lagos, su ne a Enugu, su ne a ina. Fasto ya fito suna bin sa, yana lakana musu addinin Yesu, yana ce musu Yesu Allah. Menene ma'anan hallelujah? Hallelujah fa ma'anansa shine godiya wa Allah Yesu. Kaga sun yadda Yesu Allah ne sosai. A na san wannan. A ni ai a Benin Republic, a Cotonou, an taba gwada mun wani mutumi mabaraci ne a Cotonou. Aka gwada mun shi a jikin masallacin Zongo. Duk lokacin da ya zo ya gama baransa, in ya tashi komawa yakan sayi mota ne tukumba ya dawo da ita. Da mota yake dawa, ya koma da mota. Sai ya sayi mota ya dawo da ita, da kuɗin baran yake sayan mota, saboda mutanen Kwatano hannunsu a sake yake. Zaka iya samun wanda zai iya ɗaukan 20,000 ma ya baka matsayin mene? Sadaka. Saboda manya-manyan masu kuɗi suna zuwa wajen, mutum zai zo ya sayi motoci 1000, motoci 500, motoci 200 haka. To in ya ganka ya tausaya maka, sai ya ɗauki kyautan 50,000 ko 100,000 ya baka a matsayin sadaka. To shi kuma shi na ta tarawa, da ya tashi tafiya sai ya sayi mota ɗaya, sai ya sa shi a ciki, sai ya dawo da shi. Yawa, kuma Allah kai mu, in ya zo ya gama ci, ya gama hutawa, to sai ya nemi kayan baran kuma sai ya koma. Wallahi wallahi haramun kake ci. Wallahi kuɗin bara haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam suhutun ya kira ta.
In ya dawo Kano ne shi.
Yawa, suhut. Na'am, ku saurara, malam ya ce suhut. Annabi ya ce suhutun ne, ya ce haramun ne cinta, duk wanda ya ci ya ci wuta. Amma suna nan sana'a su kenan. So muhallin shahid shine, da Allah, ta ina faston nan ya samu dama? Lalacewan mu, rashin kyautatawan mu, rashin taimakon ƴan uwan mu, yadda bara aka mai da shi addini fa. Kai, akwai jahilan fa da suna zata kana tsufa bara ya kamata ka koma. Suna zata ma wai baran shi ma addini ne. Wallahi bara ba addini ba ne, bara kaskanci ne. Kuma manzo Allah sallallahu ya faɗa, duk wanda yake bara, in kaga mutum kwarangon ran tashin alkiyama, to ka san dan maula ne. To amma maulan kala kala ne. Akwai mabarata na kan hanya, su lalatattu kenan. Akwai digital bara, akwai manual, akwai smart bara, akwai smart mabarata, akwai digital mabarata, akwai manual mabarata, akwai kaskantattun mabarata. Yawa, akwai yan automatic, akwai manual. Smart bara da babban riga ake yin ta, da manyan motoci. Ku tura, ku ba mu account number. Smart kenan. Eh, to duk wayannan, idan mutum ya tashi kaga fuskan sa ba nama ran tashi alkiyama, ka san mabaraci ne, ustaz. Har ma ka wala da kanka. Annabi ya ce man sa'ala nasa takassuran, duk wanda yake tambayar mutane dan bara, dan raraka, fa inna ma yas'al li nafsihi jamran. Hadisi ya Muslim. Yana tambaya wa kansa makamashi ne na wuta. Sai annabi ya ce ya rage nashi, imma li yastaqilla fal yastaqilla aw li yastaksir. Ko dai ya karanta wa kansa makamashi na wuta, ko ya yawaita wa kansa. Duk ran da ka fito kai bara, makamashin wutan ka taruwa yake yi wallahi. Amma kun bata mana suna mabarata a Najeriya. Hausawa sun koma mabarata, Hausa Fulani bara bara, Sakkwatawa bara, Zamfarawa bara, wasu cikin Gombawa bara, ƴan Maiduguri bara, ƴan Bauchi bara, ƴan Jigawa bara, komi bara, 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 bara. Illar da malaman ƙasan Hausa suka yi shine ba su mai da wannan roƙon ya zamo wato ainihin kaskanci, mutane su kyamace shi ba saboda lalacewa. To kaga kaskancin sai kai ma har fasto ana bi ya yaba musu halaluya, suna kan yi kalma ta kafirci, suna yin shi a musulunci. Yawa, sai a ce zaka hana karatun allo, kuma ƙarya ne. A karatun allo, a ina annabi ya ce karatun allo ka zo ka yi shi kana bara? A ina annabi ya faɗa? A ina annabi ya faɗa? Imamu Warshu guziri fa yayi, guziri yayi, ya zo wajen Imamun Nafi yake koyan karatu. Guziri ya ce sai da aka wayi gari, guzirin ma da ya ƙare, yar wata masa ce yar kaɗan yake yaganta, yake ci, yake dogaro ga Allah. A'a, lokacin bai san kofofin bara ba ne. Warshin da kuke koyarwa, to me Warshin, Imamu Warshin wallahi bai bara ba, bai taba bara ba. Guzurin sa yayi na karatu, ya tafi wajen malamin sa. Amma saboda mene? Kaskanci, kaskanci da fajirci malam, da bata sunan musulunci. Yau an mai da bara ya zama addini. Saboda haka wallahi da aiki malam. Shi yasa na ba da wani shawari jiya, nace shawari na shine wa'annan ƙungiyoyin, da kungiyan Shi'a da Qadiriyya da Tijjaniya da Izala da Naqashbandiyya da sauransu, da yan harbin jaki da koma wane ne, da yan masussukiya, duka wa'annan ƙungiyoyin da aka mai da su aqida, duk ku bar su, ku watsar da su, ku dawo ku zo mu yi musulunci sunna. Kungiyoyin, tunda kuna da followers, tunda kuna da yan siyasa sun san ku, ƙungiyoyin ku yi amfani da su wajen karɓo taimako da taimakawa mabarata. A juya shi, maimakon fada da aƙida ku zo kuna ba mu ciwon kai a cikin musulunci, to ku yi amfani da followers ɗinku da 'yan siyasan ku, ku karɓi kuɗin ku dinga gina markazul aramil wal aitam, markaz na matan da mazajen su suka mutu, sakatariya na mene, na marayu, a dinga ciyar da su, ana ba su sana'a, ana ba su jari. Ba lalle kuɗin sai a hannun malami ba yi. Yawa, ba lalle sai a hannun malami ba. In aka bayar da sunan ƙungiyar ta yi abin da ya kamata, wanda ya bayar zai sa kai idanu, ko ya je ya yi ginin, sai ya ba mu mene wa ƙungiyar, sai ya ce a ɗebo a dinga, amma lura da mene, indararan kuɗin yana hannunsa. Saboda yanzu sai a hankali kuraye, eh, sai a hankali malam. Yawa, ko 15,000 aka bayar su baka, sai dai kaga 10,000 ko 5,000. Allah ya sauke. Saboda haka, na'am.
Idan ka duba addinin ne.
Ke da aka shigar da mu wani babi, ustaz, bari mu dakata.
Bari mu dakata, lokaci ya ja, ka bari shi wani sati. Saboda haka maganan da nake yi, magana akan wannan sharrin bara da kuma bibiyan raraka. To amma wannan ya kai mu zuwa ga shin karɓan kyauta ko bara ko kyauta daga hannun wanda ba musulmi ba haramun ne ko halal? Kana da makwabci Kirista ne, sai aka maka aihuwa, sai kayan yara na jinjiri, sai kawo maka, ya baka da 10,000, ya halatta ka karɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi kyauta daga hannun mushriki, amma wanda babu mene, babu kaskanci kuma babu takuri akai. Sannan wani kuma ya kawo masa kyautar raƙuma, mushriki ne yake karɓa, saboda shi yana so ne a yi alliance da shi, sai Annabi yake karɓan kyauta. To ku lura mana, ko da naman da Annabi ya ci mai guba, waye ta kawo masa? Mushrika ce ta kawo. Da bai karɓan kyautarsa da zai ci. Wata mushrika ta kawo masa abun ruwa, ya ta kawo da goranta na ruwa, ya karɓa ya alula da shi. Kun gane? Saboda haka dubi da wannan, aiki ya hada ku, kai mofol ne ko soja ko civil defense ko immigration ko custom ko fire service ko order ko ma wani iri ne, mai gidanka ne ko kana sama da shi, sai kawo maka kyautar 10,000, ya samu labarin maka haihuwa, ka karɓa. Karkace shi Kirista ne, ba za ka karɓi abin hannunsa ba. Na karɓan kyautar Kirista. Ina fatan kun gane wannan. Muna magana kan musuluncin musulunci, ba musuluncin hauka da hayaniya na yan hayaniya, yan khawarij, yan irhabiyya ba. Mai gidanka police yana gaba da kai, mai gidanka soja a gidan soja, navy, mai gidanka ne air force, sai ya samu labarin gidanka yayi gobara, sai ɗauki kyautar miliyan 1 sai baka, ka karɓa, kai aikin gidanka da shi. Karka ce arne ne, ni ba karɓi kuɗin sa ba. A'a. Kun fahimci wannan? Ka samu jarabawa, kun fita patrol, aka harbe ka, ka zo ka taru a gida, ko kuma rashin lafiya ya kwantar da kai a gida, sai mai gidanka ya samu labari, ba musulmi ba ne, ma'aikatar ku ko kuma aiki ya haɗa ku, ko makwabcinka ne, ko gari ya haɗa ku, garin ku ne ma ɗaya, ko kana sayan katako ne a hannunsa, arne ne amma, ko kuma ba musulmi ba ne ba, krista ne, kana sayan katako a hannunsa ko kana sayan falangi a hannunsa ko fenti, sai ya samu labari, yake tambaya, "A ni ina wane ne kan?" Sai ka ce, "Ai oga, ai yana kwance, ai bai da lafiya, ai wata kaza yau baya fita." Sai ya nutso ya ebo iyalansa, in yamuri ne ba musulmi ba ne, ko Bayarbe ne ba musulmi ba, ko Bahaushe ne ba musulmi ba, sai ya zo gidanka. Da ya zo, sai ya zo ma da abinci, to jarkan man gyaɗa, jarkan manja da kyautan miliyan 1, sai ya baka, ka karɓa. Ka karɓa ka ci, fa kulu hani an mari'a. Annabi bai hana karɓan kyautan Krista ba, ko kyautan mushriki ko arne ko wanda ba musulmi ba. An gane wannan? Ta ina Annabi ya hana? Shine ya baka kyautan, sai a wajen aiki sai ya dinga hana ku tafiya sallah. In ku musulman wajen, in kuna karɓan kyautansa, kaga ya samu dama akan ku kenan. Lokacin sallah yayi, sai ya nemi aiki, sai ya baku. Kaga yana baku ne domin ya kashe muku baki, ya zama kuna da nauyi, yana da nauyi a idanunku. To bai halatta ku karɓi kyautarsa, sai ku tunkuɗe. Kuna fahimtar wannan? Wannan shine musuluncin musulunci, wannan shine Islam na asali. Saboda musulunci na buƙatar a karanta shi a littafinsa ne, ba na buƙatar a kalli jahilai ba ne a yi masa hukunci da su ba. An gane wannan? Allah ya sa mu dace.
Mai rauni yana buƙatar
Ya halatta kai musulmi, a'a, ya halatta ya taimake shi. Ai a cikin zakka ma akwai kason Kirista, akwai kason wanda ba musulmi ba. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum. Ba musulmai ba ne. A cikin kuɗin zakka in an raba wa musulmai aka rage wani kaso a ba ma wanda ba musulmi ba, ina cikin wani hali. Ya zo garinku, in ya muri ne, zo da jarinsa ta miliyan 5, yana sai da katako, ya zo ta kare masa, sai mai kuɗin garinku ya cire zakka ta naira miliyan 30 ya raba muku miliyan 25 ko miliyan 23 ya raba muku. To ya halatta ya ɗauki miliyan 2 ko miliyan 1 ba mu wannan inyamurin, ya bashi ya ƙarfafa jarinsa. Musulunci ne zo da wannan. Yasa nake cewa Kiristocin Najeriya su bari su karɓi asalin addinin musulunci daga hannun malamai da ɗaliban ilimi. Musulunci da za su bari Kiristocin Najeriya su sake mara a yi shari'ar musulunci a Najeriya, ba wanda zai kai su jin daɗi. Musulunci ba faɗa yake da ku ba. Shari'ar musulunci ba faɗa yake da Kiristocin Najeriya ba. Amma jahilai, khawarij, ‘yan bandit, ‘yan kidnapping, ‘yan tawaye, Boko Haram sun sanya mene? Kaskanci da zagi wa musulunci. Sun kasa fahimta, an kyabar musulunci a fahimce shi abin da ya kamata.
Saboda haka ya 'yan uwa, musulunci dai musulunci ne, halin wani kuma halin wani ne. Ba a fassara musulunci da halin wani. Shi yasa wannan akwai wani mawaki, akwai wani ɗan ƙwallo, wani lokaci ina karanta rubutunsa, Cristiano Ronaldo, ya taba cewa ya ce so da yawa, ya ce ya karanta musulunci a cikin littafin musulmai. Yace abin da ya concluding shine idan da ka karanci, inda da ka kalli musulmai ne a yau ka yanke hukunci wa musulunci, ya ce ba za ka taba masa adalci ba. Saboda shi ɗan ƙwallo ne, da ya duba sai ga bin mata a musulunci haramun ne, kuma musulman su suna bin matan tare da su. Sai ce, wani irin musulunci kuke? Gashi a addinin ku haramun ne. Wasu suna shaye-shaye, ya samu shaye-shaye haramun ne. Wasu suna da mummunan ɗabi'a, sai duk wannan ɗabi'a musulunci ya hana shi. Shine shi yasa Imamun Manfaluti, al-Manfaluti marubuci ne, yake cewa, ya ce ya je wajen Turawa sai ya tarar da tsarin musulunci ba musulunci a wajen, ba musulmai a wajen. In kai laifi za a hukunta ka, dole ka bi doka, dole ka bi kaza. Yace da na dawo cikin musulmai na samu ga tarin musulmai, amma ba sa bin dokar musulunci.